A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da aka cika shekara 25 da dawowar demokradiyya a Najeriya, Shugaba Bola Tinubu ya ce babu maganar dakatar da sauye-sauyen da gwamnatinsa ke aiwatarwa na tada komaɗar tattalin arziki duk da wahalar da ake sha. Wasu 'yan ƙasar sun bayyana ra'ayoyinsu. Amurka ta fara janye sojojinta da ta girke a Nijar bayan da jami'an sojin da ke mulki a Nijar ɗin suka buƙaci dakarun na Amurka su fice daga ƙasar. Sannan yayin da zaɓen shugaban ƙasa a Amurka ke ƙara karatowa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce zai ɗaukaka ƙara kan samun shi da laifi da kotu ta yi na cewa ya yi ƙarya a harkar kasuwancin shi gabanin zaɓen shi da aka yi a shekarar 2016. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA. Sunana Zahra Aminu Fage. A wannan makon ne Najeriya ta yi bikin cika shekara 25 da dawowar mulkin demokradiyya a ƙasar, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki. A jawabin da ya yi wa 'yan Najeriya na zagayowar ranar demokradiyya a ƙasar, Shugaba Bola Tinubu ya ce matakan tayar da komaɗar tattalin arziki da gwamnatinsa ta ɗauka za su ci gaba duk da wahalar da suka janyo a ƙasar. Sannan ya sha alwashin aikawa Majalisar Dokokin ƙasar wani sabon ƙuduri na albashi mafi ƙaranci.
I understand the economic difficulties we face as a nation right now.
Na fahimci wahalhalun matsin tattalin arziki da muke fuskanta yanzu haka a ƙasar nan.
Our economy has been in desperate need of reform for decades.
Tattalin arzikinmu na matuƙar buƙatar garambawul tsawon shekaru.
It has been unbalanced because it was built on flawed foundations and over-reliance on revenue from.
Sauye-sauyen da muka fito da su na da manufar tabbatar da samar da ƙaƙƙarfan tubali na bunƙasa a nan gaba.
There is no doubt that the reform has occasioned hardship.
Babu ko shakka waɗannan sauye-sauye sun haifar da wahalhalu.
I feel your pain.
Ina sane da halin ƙunci da kuke ciki, amma har yanzu da akwai sauran gyare-gyare da suka kamata domin gyara tattalin arziki na tsawon lokaci, ta yadda kowa zai sami kaiwa ga damar tattalin arziki, adalci da kuma ladan juriya da gwagwarmayarsa.
Yet they are necessary repairs required to fix the economy over the long run so that everyone has access to economic opportunity, fair pay, and compensation for his endeavor.
To a game da cikar Najeriya shekara 25 da dawowar mulkin demokradiyya, mun ji ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar a Abuja a game da ci gaba ko akasin haka da demokradiyyar ta kawo.
Gaskiya demokaradiyya, alhamdulillah, farko dai an ga ci gaba, amma yanzu 'yan shekarun nan kuma an samu matsala saboda rashin tsaro ya yi yawa. Ana cikin matsaloli yanzu gaskiya, amma farko an ga ci gaba, amma yanzu kuma abubuwa na yin ƙasa.
To gaskiya ni ban ga har yanzu zuwa yanzu ban ga wani ci gaba da aka samu a dangane da haka ba. Maganan gaskiya kenan, sai dai kawai muna fatan a samu sauyi nan gaba insha Allah.
Kaga rashin tsaro na addaban mu, talauci, rashin aikin yi, rashin sana'o'i ga su nan barkatai ne. A matsayin mu na matasa 'yan Najeriya ya kamata a ce duk muna da irin wa'annan ƙofofin. To duka ƙofofin sun kulle. Sakamakon mene? Cire wa'annan lamuran da aka yi na subsidy da sauransu gaskiya ya ƙara jefa ƙasan a cikin wannan ha'ula'i gaskiya.
Daga 1999 da aka dawo mulkin demokradiyya zuwa yanzu akwai ci gaba da yawa. So amma an samu matsaloli kuma da yawa wa'inda kowa ya san yadda ake ciki yanzu, matsalolin tsaro da kuma dai yanayin yadda tattalin arzikin ƙasan ya samu matsaloli dai da yawa. Saboda yanzu in ka kalla 5,000 ba ta mutum komai. We are living below $1 a Najeriya. Da yawan mu muna living wannan ne. Yanzu masara an zaka siya fa, masara ta ci wannan ba ta 200, daga 500 sai ka ji ana cewa 600. So gaskiya an samu ci gaba sosai, amma kuma akwai rashin ci gaba da yawa da aka samu gaskiya, musamman ma ta ɓangaren tsaro da kuma tattalin arziki.
Shekara 25 dai ina ganin akwai abubuwan da na gani da wayona wanda zan iya ba zan manta da su ba. Na farko, demokradiyya, alhamdulillah mun same ta, amma ba wani ci gaba. Tun daga ni matashi ne, a shekara 20, a shekara 18 da ya wuce na gama secondary school, na je na yi diploma, amma ba ni da aikin yi.
Dimokuraɗiyya bai mana rana ba. Yanzu ga matsaloli da suke faruwa a yankin Arewa, duk ya kamata dimokuraɗiyya a magance mana waɗannan abubuwa, an kasa magancewa. Dalili na kuwa shine yanzu daga nan Abuja idan zaka tafi Jos, tashin hankali kake fama, kana shigan mota hankalinka ba a kwance yake ba, saboda rashin tsaro da sauran matsaloli irin na kan hanya. To kaga dimokuraɗiyya bata mana rana ba.
Amurka ta fara janye sojojinta da ta girke a Nijar, bayan da jami'an sojin da ke mulki a Nijar ɗin sun buƙaci dakarun na Amurka da su fice. Kimanin dakaru 270 suka fara barin Nijar ɗin tare da kayan aikinsu, inda Amurkan ke fatan kammala kwashe sauran sojojinta a watan Satumban bana. Yayin da sojojin Amurkan ke barin Nijar, sojojin Rasha suna ƙara samun wurin zama ne a ƙasar. Ga rahoton da Yusuf Abdullahi ya aiko mana daga Yamai.
Kawun dai sojojin na ƙasar Amurka kimanin 269 a cikin 946 tare da kayakin aikinsu ne suka bar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda yarjejeniyar ranar 19 ga watan Mayu na shekarar 2024 da hukumomin ƙasashen biyu suka cimma ta tsaida. Biyo bayan matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauka a ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2024 na soke yarjejeniyar tsaro da ta haɗa ƙasashen biyu fiye da shekaru 10. An gudanar da bikin soma kwashe sojojin na ƙasar Amurka daga jamhuriyar Nijar ne a wani barikin sojojin ƙasar mai lamba 101 da ke birnin Yamai.
Les représentants des deux parties.
Wakilan ƙasashen biyu za su yi ruwa da tsaki na ganin aikin kwashe sojojin ƙasar Amurka daga Nijar ya gudana a cikin salin alim, wanda ake sa ran kammalawa a ranar 15 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2024.
2024.
Kwashe sojojin na ƙasar Amurka daga jamhuriyar Nijar ba zai kawo cikas ba ga hulɗar diflomasiya da ke tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda wakilan ƙasashen biyu suka bayyana a wannan bikin.
The two parties recall that
Ɓangarorin biyu na ƙara nanata cewa janyewar sojojin ƙasar Amurka daga Nijar ba zai kawo cikas ba ga hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu a hali yanzu. Kuma ƙasashen biyu za su ci gaba da tattaunawa ta hanyar diflomasiyya domin ƙara kyautata hulɗarsu a nan gaba.
of their bilateral relations.
Ƙungiyoyin fararen hular jamhuriyar Nijar da suka kawo goyon bayansu ga matakin gwamnatin mulkin sojan Nijar na soke yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Amurka sun yaba da yadda aka tsara aikin na kwashe sojojin na ƙasar Amurka daga jamhuriyar Nijar.
Kokowar da muka tsara tun da jimawa na cewa su bar muna ƙasar mu saboda muna nema yanzu mu ci gashin kanmu, wanda ke nema ya ci gashin kanshi kuma ba zai yarda ba sojan farauta, sojan haya na wata ƙasa ya zo ya ce shi zai kare mu. Kenan kaga ko gobe al'ummar Amurka in tana so suna iya zuwa mu yi kasuwanci, in dai za su girmama mu a matsayinmu na ƙasa, mu ma za mu girmama su.
To koya za a fassara hanyar da ƙasashen biyu, wato ƙasar Amurka da jamhuriyar Nijar, suka ɗauka wajen samun fahimtar juna tsakanin su, saɓanin yadda ƙasar Nijar ta ɗauki lokaci mai tsawo tana kai ruwa rana tsakaninta da ƙasar Faransa, kafin daga bisani ƙasar ta Faransa ta amince ta kwashe dakarun nata daga jamhuriyar Nijar?
Amurka ta sa dogon tsinkaye, ta kiyaye jayayya ta cewa kaga ambasadar ta ita ta shiga gaba aka yi tsarin komi. Shi kuma wancan ambasada na Faransa ai bai amma zamana da su ba aka yi wannan yarjejeniya. Kuma in kuka lura bambancin da tahiyar take ake yanda tahiyar take tsakanin wannan yarjejeniya da magabatan Nijar na CNSP da Amurkawa, za ku lura da kowane yanayi aka shiga da kowace kwana aka shiga sai an zamna an rattafa hannu, to mun yarda za mu tahi, za mu tsaida ga yanda tahiya za mu yinta. Kaga suka ɗau wa'adi kuma aka sa hannu. Kenan a wannan ma kaɗai ya nuna ana yin tahiyar cikin nutsuwa da girmama juna da kiyaye ƙarhin hulɗar da ke gaba.
Masu lura da al'umura na ganin janye sojojin na ƙasar Amurka zai iya samar da gibi a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga a yankin Sahel. Sai dai abin da za a sa ido a gani a nan shine tasirin da sojojin ƙasar Rasha da suka ƙara yawa a yankin zai yi wajen cike wannan gibi. Yusufu Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Har yanzu muna kan batun da ya shafi sojoji, amma a Najeriya.
Babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya shaida wa shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto cewa matsalar taɓarɓarewar tsaro da ake fama da ita a Najeriya ta samo asali ne daga rashin kulawar shugabanni wajen kyautata rayuwar mutane. Janar Christopher Musa ya ce yaƙi da matsalar tsaro ba abu ne na sojoji kaɗai ba, amma ya fara ne da bayanin kamun ludayin shi.
Kasan zamana a can Maiduguri, aikin da muka yi wurin Allah kuma ya nuna mana yadda abubuwa suke kuma yadda za mu samu kan matsalolin da ke wurin. To inda ya taimake mu kuma so da yanzu koma kuma na shigo nan, abin da muka ɗauka muka yi can da muka samu nasara shine kuma muka kawo nan. Na ɗaya, mutane mun tabbatar cewa mu ba za mu iya mu kaɗai ba ba tare da Allah ba, kuma Allah na tare da mu.
Haka, gaskiya.
Na biyu kuma muna buƙatan haɗa hannu, haɗa kai da jama'a.
Na'am, na'am.
Da muna son jama'a su san cewa wannan abin da muke yi ba mu kaɗai ba ne.
Haka.
Kowa na da abin da ya kamata shi ma ya sa a gaba. Inda mun sa tare muka zauna muka aiki za mu samu nasara.
Ya taimaka.
Na biyu kenan. Na uku kuma muna roƙon mutane su san cewa akwai miyagun mutane cikinmu da kuma suna hulɗa da waɗannan mutane, shi yasa abubuwan nan ke ƙaruwa. Suna ganin kamar suna samun kuɗi, suna samun menene, ba san kuma kuɗin jini ake samu a duk abubuwan da suke so.
Haka.
Shi yasa muke kullum wani lokaci muna roƙon mutane kada a taimaki waɗannan miyagun mutane. Babu yanda ya kamata a taimake su, suna kashe mutane a banza, suna kashe mutane ba imani. Mutane kada su haɗa kai tare da su a cikin aikin da muke yi.
So bari mu koma daga ƙasa, shekara ɗayan da ka yi zuwa yanzu nan, gaya min wasu daga cikin nasarorin da kake jin an samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta daga lokacin.
To na farko dai za mu ce mun gode Allah da muka ga abubuwa bayan da suke da ba da muka shigo. Muna samun zaman lafiya wuraren da da ake da matsala, yanzu duk wurare na kwanciya. Ba dai mun samu yadda muke so ba, amma dai muna ci gaba. Wannan irin wannan abun in ya fara, kyawun shi kada a bari ya fara. A cikin kuskuren da aka yi kenan da aka bari ya zama masifa tun farko.
Tun farko ma.
Da an rigakafin an hana shi daga faruwa, to kaga da ya taimake mu, amma ya riga ya faru kuma muna cikin ta yanzu. So abin da shi yasa muke son yanzu kowa ya haɗa kai da gwamnati da 'yan tsaro duka mu yi aiki mu tabbatar cewa wannan abun ya tsaya. In ka ga da yanda suke tafiya suna fitowa yanda suka ga dama suna abubuwan da yanzu duk ya ragu. Za mu ci gaba da kuma duk yaran da aka kama a makarantu a knowledge duk mun fitar da su kuma mun dawo da su. To abin da muke ciki muna son abun nan ya tsaya yanda manoma za su koma, wanda aka kore su daga gidajensu su koma, kowa ya koma, kowa zaman lafiya a ko'ina.
Janar Musa, har yanzu akwai, duk da nasarorin da kuka samu, har yanzu akwai matsaloli mun sani a jihohin Sokoto, Katsina, Zamfara da sauransu.
Sosai sosai.
Har yanzu wajajen gabacin Sokoto, Goronyo da sauransu suna fama da irin matsalar mutane su je su aukawa ƙauyuka da sauransu, su ɗora musu haraji da sauransu.
Ayyuka haka.
Kamar yadda kace, ɗaya daga cikin matsalolin da ake shine suna aiki da mutane. Lokacin da gwamnonin Arewa suka zo Washington, gwamnan Katsina ya ba misalin wasu sarakuna da ake baiwa kuɗi a shiga cikin ƙauyukansu a kashe mutane.
Haka.
To idan ko haka tana faruwa, ai yaƙin ya fi ƙarfin yadda ma ake zata kenan.
To ai shi da muka ce kaga kuskuren da ake ɗaukan cewa wannan abin da ke faruwa aikin sojoji ne kawai. Matsalan ya wuce kan haka. Ta farko ya muka yi muka kai haka. Yanzu muna cikin demokradiyya, amma sai ka ga mutane sun zauna ga yunwa, babu aiki, babu makaranta, babu asibitoci, babu abubuwa da yawa da babu da su. To kaga shi yasa ya kamata muke cewa ya kamata jama'a su san cewa inda suke mutanen ana lura da su. Gwamnati na kawo musu abubuwan da ke taimakon su da za su ji daɗin cewa ana cikin demokradiyya ne. To inda ke taimako kenan.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a nan Amurka, Donald Trump, ya ce zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin samun shi da laifi da kotu ta yi na cewa ya yi ƙarya da canza bayanan kasuwancin shi gabanin zaɓen shi da aka yi a shekarar 2016. Babban editan Muryar Amurka Scott Stearns ya duba hanyoyin da tsohon shugaban ƙasar ke da su na ɗaukaka ƙara da kuma ko zai iya yin nasara ganin an yi watsi da hukuncin kafin ranar zaɓe.
Donald Trump ya ce wani alkali da ya bashi babbar damar ɗaukaka ƙara ya yi masa ba daidai ba a wata kotun birnin New York a makon da ya gabata.
So we're going to be appealing this scam.
Yanzu haka za mu ɗaukaka ƙara kan wannan badaƙalar, za mu ɗaukaka ƙara a kan abubuwa daban-daban. Bai bar mu mun gabatar da shaidu ba, bai bar mu mun yi magana ba, ya hana mu yin komai. Alƙalin azzalumi ne.
An yanke wa Trump hukuncin aikata laifi kan tuhume-tuhume 34 na saka bayanan ƙarya a takardun hada-hadar kuɗaɗensa don ɓoye kuɗaɗen da ake amfani da su domin yin tasiri a zaɓensa na shekarar 2016 ba bisa ƙa'ida ba. Trump ya ce masu goyon bayan Shugaba Joe Biden ne suka yi masa maguɗi a shari'ar. Biden ya ce hukuncin da aka yanke wa Trump ya sake tabbatar da cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Now he'll be given the opportunity, as he should.
Yanzu za a ba shi dama kamar yadda ya kamata na ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci kamar yadda kowa ke da wannan damar. Haka tsarin shari'a na Amurka yake aiki. Rashin hankali ne kuma da haɗari da rashin ɗa'a ga duk wanda zai ce maguɗi aka yi saboda ba sa son sakamakon hukuncin.
Game da ɗaukaka ƙara, lauyoyin Trump na iya farawa da cewa ko dokar da aka amfani da ita wajen gurfanar da shi ba ta da tushe balle makama, in ji Farfesa a fannin shari'a na Georgetown, Abe Smith.
The statute itself so broad or ambiguous that it cast a net too widely and people caught up in that net wouldn't know exactly what it was they were facing, wouldn't understand what the law proscribes and what the law allows, given the wording of statutes.
Shin ita dokar tana da faɗi ne ko kuma tana da rikitarwar da mutane za su iya faɗawa, sannan mutanen da suka faɗa tarkonta ba za su fahimci laifin da ake tuhumarsu da shi ba, ba za su san hukunce-hukuncen dokar da kuma damar da dokar ta ba su ba, la'akari da irin kalaman da aka yi amfani da su wajen bayyana dokar?
Smith ya ce lauyoyin Trump na iya duba ko alkalin da ke shari'ar ya ba da izinin shigowa da shaidar da bai kamata ba, ko kuma ya hana shigar da shaidar da ya kamata a bari a gabatar.
When we wanted to do things, he wouldn't let us do those things.
Lokacin da muke son yin abubuwa, ba zai bari ba, ba zai ƙyale mu mu yi waɗannan abubuwa ba.
When the government wanted something, they got everything.
Amma idan gwamnati ta buƙaci wani abu, suna samun komai, sun sami duk abin da suke so.
They got everything they wanted.
Trump na kuma iya ɗaukaka ƙara kan lauya mara inganci.
And there, I think, perhaps
Kuma a tunanina, ya yiwu gazawar lauyoyi masu kariya su ƙi amincewa da shaidar Stormy Daniels da ya nuna cewar mu'amalar da ta auku na batsa tsakaninta da Trump ya faru ne bisa amincewarta ka iya zama madogara wajen ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar cancantar lauyoyin.
fertile ground for an appeal challenging the effectiveness of counsel.
Ko ma menene dabarunsa, da wuya Trump da lauyoyinsa su iya ɗaukaka ƙara kafin a yanke masa hukunci a ranar 11 ga watan Yuli, in ji Farfesa David Shapiro na Kwalejin Shari'a na John Jay.
He will likely await sentencing
Da alama zai jira a yanke masa hukunci. Ta haka, shi da kuma lauyoyinsa suna da cikakkiyar masaniya kan irin fallasar da yake fuskanta, maimakon yin shi guda-guda, wanda a cikin wasu abubuwa zai iya laƙume kuɗaɗen Trump kuma ba zai yi masa wani amfani a shari'ar ba.
Da wuya a yanke hukuncin ɗaukaka ƙarar kafin ranar zaɓen, in ji Smith.
This is not a quick process. I don't see, even
Wannan ba tsari ne da gaggawa ba, ban ga alamar yiwuwar hakan ba.
appellate division regards this case as special and because of presidential election.
Ko da kotun ɗaukaka ƙara ya ɗauki wannan lamari a matsayin na musamman kuma na gaggawa saboda zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe, sannan ba na ganin yiwuwar hakan ya faru kafin watan Nuwamba.
I still don't see that happening before.
Idan ba a soke hukuncin da aka yanke masa ba kafin ranar zaɓen, Trump zai kasance mai laifi na farko da ya tsaya takarar shugaban ƙasar Amurka.
'Yan majalisar dokokin Amurka sun rabu gida biyu a game da sabon matakin da shugaba Joe Biden ya ɗauka na takaita yawan masu neman mafaka a iyakokin Amurka. Wakiliyar Muryar Amurka Katherine Gypson ta ce ana ci gaba da muhawara mai zafi akan wannan batu gabanin babban zaɓen da za a yi a watan Nuwamba.
'Yan gudun hijira da ke tsallake kan iyakar California da Mexico. A yayin da aka soma wani gagarumin sauyi kan yadda ake fara tafiyar da al'amuran masu neman mafaka. Dokar shugaban ƙasa ta shugaba Joe Biden da ya rattabawa hannu ta fara aiki ne a nan take a ranar Talata.
Ta rufe ƙofar samar da mafaka ga masu neman mafakar da ba a riga an ɗauki bayanansu ba, da zaran adadin waɗanda aka kama da ƙoƙarin haurowa ƙasar ya kai 2,500 a rana.
Abin da hakan ke yi shi ne ƙoƙarin taƙaita yawan tsallakawa ba bisa ƙa'ida ba tsakanin mashigar, tare da ƙarfafawa mutane gwiwa su riƙa bin halattattun hanyoyi da ake da su a yanzu haka.
A can Capitol Hill, 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Dokoki sun ce wannan dokar shugaban ƙasar ta Biden ba za ta magance matsalar ba.
Yau kwanaki 126 kenan da Joe Biden ya ce, "Na yi iya dukkan iyayina." An tambaye shi game da cewa me yasa ba zai yi amfani da ƙarfin iko da yake da shi ba a hukumance wajen magance bala'in kan iyakar da shi kansa ya haifar ba. Kuma kwanaki 126 da suka gabata ya tsaya a gaban kyamara ya ce, "Duk wata dabara tawa ta ƙare."
Ɗan takarar shugaban ƙasar da ake kyautata zaton jam'iyyar Republican ta tsayar, Donald Trump, da sauran 'yan Republican na matsawa Biden lamba domin magance matsalolin tsallaka kan iyakar ƙasar da ke ƙaruwa.
A ra'ayina, babban kuskure da wannan gwamnati ta yi shine dukkan waɗannan matsalolin nan sun samo asali ne tun daga ranar farko da aka rantsar da shugaban ƙasa. Manufofin da ya riƙa ɗaukar su suka haifar da matsala a kan iyakar, kuma ba za a magance matsalar ba da duk wani mataki da shugaban ƙasar ya ɗauka.
Amma 'yan Democrat sun dage kan cewa umarnin shugaban ƙasar da aka bayar ya zama wajibi bayan da 'yan Republican suka ki amincewa su kada ƙuri'ar da ba ruwanta da bambancin siyasa kan yarjejeniyar batun kan iyaka a farkon wannan shekarar.
Tun farko 'yan Republican sun ce wannan kudirin doka ne mai kyau kuma mai ƙarfi. Sai suka juya baya a lokacin da Donald Trump ya shiga faɗin abin da ya ga dama na suka. Yana son ganin kudirin dokar bai yi nasara ba domin samar da tashin hankali akan iyakokin. Abin da muka fi so shine samun haɗin kan 'yan Republican tare da mu.
A jihar Arizona ta Amurka da ke kan iyaka, al'ummomi na cike da takaicin ganin majalisar dokokin sun kasa cimma matsaya dangane da batun bakin haure. Dan majalisar dattawan Amurka daga Arizona, Sanata Mark Kelly, ya ce dokar shugaban ƙasar ta Biden ta magance wasu daga cikin matsalolin.
Al'amari ne kuma da ya kasance mai haɗari ga su kansu baƙin hauren, ya kuma kasance da haɗari ga ma'aikatan da ke kula da kan iyakokin da ma jami'an CBP da kuma al'ummar da ke zaune a waɗannan yankunan. A halin yanzu, yau shugaban ƙasar zai yi shelar ɗaukar wani mataki mai inganci wajen warware ɓangaren tsaron kan iyaka na wannan al'amarin.
Amma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amurka ta ce sabon tsarin neman mafakar na gwamnatin Biden ya saɓa wa doka, don haka ta shirya shigar da ƙara.
Hannah Taylor Schlitz, wata 'yar shekara 16 da ke Texas ta Arewa, ta zama ɗaliba mafi ƙarancin shekaru da ta kammala karatun digiri a Jami'ar Mata ta Texas, sannan kuma ɗaliba mafi ƙarancin shekaru da ta fara karatun digiri na biyu da kuma digiri na uku, wato PhD. Eden Garemo na ɗauke da rahoton.
Hannah Taylor Schlitz, 'yar shekaru 16, tana shirin fara karatun digirin digirgir wato PhD a Jami'ar Mata ta TWU da ke jihar Texas a bazarar wannan shekarar. Ta sami digiri na farko a fannin ilimin zamantakewar bil'adama 'yan watanni bayan da ta cika shekaru 16 da haihuwa, inda ta kafa sabon tarihin kasancewa mai mafi ƙananan shekaru da ta kammala karatun digiri. Tarihin da a baya yayarta ta kafa tana da shekaru 16 da wata 9. A shekarar 2008, Maisha Taylor da William Schlitz suka ɗauko riƙon Hannah a matsayin ɗiyarsu daga kudancin ƙasar Habasha. Ta rasa mahaifiyarta a sanadiyyar cutar tarin fuka, kuma ita ma ta kamu da cutar a lokacin tana da ƙasa da wata 9 da haihuwa. Yanzu bayan shekaru 15, Hannah na da burin yin aiki a shirye-shiryen kawar da tarin fuka, wanda take gani ba a mai da hankali a kansa sosai.
So I am working with Treatment Action Group as they're
Ina aiki tare da ƙungiyar masu aikin jinya yayin da suke gudanar da bincike. Ina sa ran yin nawa binciken a ƙarshe. Ina son yin haka ne tun da ni da mahaifiyata mun taɓa kamuwa da cutar. Ina so in ba sauran mutane damar da suke buƙata, ko a Habasha ne ko a gidan marayu a wani wuri, idan suna fama da tarin fuka.
Za su iya zama manyan gobe ta yadda za a samu wasu kamata a nan gaba.
Leaders that we all see, future me's.
Mahaifin Hannah, William Schlitz, ya tuna ranar da shi da iyalinsa suka ɗauko Hannah daga cibiyar ɗaukar riƙon yara a Habasha. Ganin yadda Hannah ta sami irin wannan nasarar ya sa ya tuna duk abubuwan da suka faru a lokacin.
Yeah, I'll cry, but it's very emotional to think where she started.
Abin sosa rai ne idan na tuna yadda ta fara, kuma yanzu ganinta tana takawa zuwa wurin karɓar takardar kammala digiri a ranar Juma'a cikin shekaru 15 da rabi. Lallai yarinya ce mai hankali, kuma ta ƙudiri aniyar yin tasiri a duniya. A karon farko da muka ganta, mun yi ta wasi a kanta, ganin yadda take 'yar ƙanƙanuwa, yadda take da rauni, yadda muka damu kan cewa ba za ta iya zuwa Amurka ba. Saboda haka ganin abin da ta zama a yau abin daɗaɗa rai ne sosai.
To see who she is today, yeah, it's very heartwarming and very emotional for the family.
A matsayinta na ɗiya ta uku a gidansu, Hannah Taylor Schlitz na yin koyi da ƙaninta da kuma yayarta Haley Taylor Schlitz.
A great deal.
Abin farin ciki ne, musamman duba da wanda ta kafa tarihi a baya. Don haka zan iya cewa mai matuƙar ƙoƙari ne zai iya kafa wani sabon tarihi. Iyayena sun yi farin ciki sosai akan samun damar kammala wannan horon. Ni ma na yi farin ciki sosai akan yadda na iya yin karatu har na kawo inda nike a yau ina wannan matakin karatun. Kafa tarihi ko kasancewa wacce ke da mafi ƙarancin shekaru da ta kammala digiri ba shine muhimmin abu ba, amma kawai samun ilimi, wanda muka yi imanin wani muhimmin abu ne da za a iya amfani da shi a wurare da dama, don haka yana da muhimmanci a gare ni da iyalina.
Mahaifin Hannah, William Schlitz, ya ce shi da matarsa Dr. Maisha Taylor sun tsara wa 'ya'yansu manhajar karatu yayin da suka yi makaranta daga gida.
I will say we didn't start off.
Zan iya cewa ba mu fara da burin nasarar da suka samu ba, sam ba wannan ne manufar ba. Ba mu gamsu da karatun 'ya'yanmu a makarantun gwamnati a jihar Texas ba, wanda ba na tunani zai ba wani mamaki saboda yanayin a nan. Amma da muka sama masu muhallin karatu inda suka fi mai da hankali, ana faɗa musu a kowace rana cewa za su iya koyon abubuwa, za su iya cimma duk abin da suka sa gaba. Kuma mu muka tsara musu manhajar karatunsu musamman don su, suka fara, kuma ga inda muka kawo a yau.
Ko da yake Hannah har yanzu bata yanke shawarar fannin da take so ta karanta a karatun digiri na biyu a Jami'ar Texas da ke Dallas ba da kuma karatun digirin PhD a Jami'ar TWU. Abu ɗaya da ta tabbatar da shi shine za ta mai da hankali a fannin kawar da cutar tarin fuka.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.